Mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na manufofin shari'ar addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, mun kasance muna yin bayani akan manhaja da kuma hanya wacce wasu daga cikin marubuta ilimin maƙasidu shari'a suka bi wajen tabbatar da wannan ilimi da kuma bayanin hikimomin shari'ar addinin Musulunci, inda muka fara bayani akan manhaja ta Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, wanda ya rasu a shekara ta 1376. Mun faro bayanin irin yadda yake bi wajen bayyana manufofin shari'ar addinin Musulunci, inda muka yi bayani cewa wani lokacin yakan faɗi nassin da shari'a ta faɗa akan hikimomi na shari'a, wani lokacin kuma yakan yi istinbaɗi da kansa. Muna cikin wannan bayanin ne sai muka tafi hutun rabin lokaci. Daga cikin guraren da Al'allama As-Sa'adi rahimahullah ya yi istinbaɗi na manufofin shari'ar addinin Musulunci shine gurin da yake cewa a cikin tafsirinsa na Taisiru Karimin Rahman, shafi na 223 a cikin juz'i na 1, yake cewa: fallahu yuridu an yuyassira ala ibadihi at-turuqa al-musilata ila ridwanihi a'zama taysirin wa yusahhilaha ashadda tashil. Yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana so ya sauƙaƙewa bayinsa hanyar da za ta kai zuwa ga yardarsa sauƙaƙewa mai girma, kuma ya sauƙaƙe musu wannan abin ta hanya wacce tafi sauƙi da kuma sanyi wajen haɗuwa da yardarsa. Yake cewa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah fa yana nufin sauƙi ne izuwa gare ku, baya nufin wahala izuwa gare ku. Wali hadha kana jami'u ma amara Allahu bihi ibadahu fi ghayati suhulati fi aslihi. Yake cewa wannan shine dalilin da yasa dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci bayinsa da shi za ka samu yana da tsananin sauƙi. Duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mutane da shi za ka samu yana da sauƙi sosai. Yanzu idan ka ɗauki sallah, za ka ga cewa gaba ɗayanta a cikin awa 24 bai wuce ta ci awa 1 ba. Idan ka ɗauki azumi, za ka ga a wata 12 wata ɗaya ne kawai za ka yi. Idan ka ɗauki aikin hajji, za ka ga gaba ɗaya kwana 5 ne mutum zai yi a cikin rayuwarsa, gaba ɗaya ya gama da aikin hajji. Sannan kuma duk lokacin da mutum ya samu wani tsanani, to za a sake masa rangwami, ta inda kamar sallah misali za a dawo masa da ita raka'a 2 idan mai raka'a 4 ce lokacin da ya yi tafiya. Yana cewa a daidai tafsirin aya ta 59 a cikin Suratul Ahzab, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika yudnina min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya kai wannan annabi, ka gaya wa matayenka da kuma ‘ya'yayenka cewa su dinga sanya hijabi. Zalika adna Allah yu'rafna fala yu'zain. Saboda wannan shine zai sa ba za a san su ba, balle ma a cutar da su. Imamu Sa'adi yake cewa dalla ala wujudi adhiyatin illam yahtajibna. Da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa zalika adna Allah yu'rafna fala yu'zain, sai yake cewa wannan sai yake nuna cewa idan aka gane su to za a iya cutar da su. Saboda idan ba su yi hijabi ba aka kuma gane su, za a iya cutar da su, tunda za a iya gane cewa su ba kamammu ba ne. Fa ya ta'arradu lahunna man fi qalbihi maradun.
Sai wanda ya zama cewa a cikin zuciyarsa akwai rashin lafiya, sai ya ƙoƙari ya bujiro musu da magana wacce take bata dace ba. Fayu'dhiyahunna, sai ya cutar da su. Wa rubbama istuhina bihin, za ma a iya yin musu wulaƙanci. Wa zunna annahunna ima, za a iya zaton cewa su barori ne. Fatahawana bihinna man yuridu shar, saboda haka wanda ya nufin sharri sai ya yi sakaci wajen al'amarinsu. Falihtijabu hasimun lima tami'i tami'ina fihin, saboda haka hijabi yana daga cikin abubuwa waɗanda za su sanya masu kwaɗayi su yanke kwaɗayinsu, su ga cewa babu gurbin da za su iya sanya shi. Masu mu da masu kallonmu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne akan manhajar da Imamu Sa'adi ya bi wajen tabbatar da manufofin shari'a na addinin Musulunci. Yana daga cikin hanyoyin da Imamu Sa'adi rahimahullahu ya bi wajen tabbatar da manufofin shari'ar addinin Musulunci shine wani lokacin yakan iya yin istinbaɗi ta hanyar mafhumul mukhalafa. Abin da ake nufi da mafhumul mukhalafa shine alistidlalu bi takhsisi shay'i bi dhikri li nafi al-hukmi amma siwahu. Shine duk lokacin da shari'a ta tabbatar da cewa idan abu kaza yana nan to akwai abu kaza, to wannan yana nuna akasinsa, to zai zama hukuncin ya zama shi ma akasi. Saboda haka yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fil ghanami sa'imati zaka, akuya wacce take zuwa tana yin kiwo da kanta to za a fitan mata da zakka. Kaga wannan hadisin idan muka ɗauki mafhumul mukhalafa ɗinsa yana nuna cewa akuyar da ta kasance ciyar da ita mai gidanta yake yi to babu zakka a cikinta. Saboda haka Imamu Sa'adi yakan yi istinbaɗi ta hanyar mafhum al-mukhalafa, kamar yadda yake cewa wajen faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fadhakkir in nafa'ati dhikra, ka yi wa'azi in wa'azin ya yi amfani. Sai yake cewa wannan ayat tana nuna cewa fa in darrat fatarku tadhkir al-mujib lid-darar al-kathir huwa al-muta'ayyin. Wannan ayat da take cikin suratul A'la da take cewa ka yi wa'azi idan ya zama wa'azin yana da amfani, ayat tana nuna cewa duk lokacin da za ka yi wa'azi idan ya zama zai cutar da yawa to sai ka haƙura ka bar wa'azin. Kaga wannan shine yake nuna mana sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana da amfani, saboda yanzu wani zai ga cewa ko ina ya shiga ya ga wata ɓanna kawai zai yi inkarinta. Ba ko ina ake yin inkari ba, kamar yadda malamai suke cewa inkarar munkar yana da wajen daraja guda huɗu. Na farko, idan kai inkari ya zama an samu wata ɓannar da tafi abin da ka hana ta maye gurbi, a nan gurin ba za ka yi ba. Ya zama an samu wata ɓannar daidai da ita, shi ma a nan gurin za ka iya bari. Ya zama kuma an samu wata ɓannar wacce take ƙasa da ita, shi a nan gurin ya waje ka hana in dai kana da iko. Daraja kuma wacce take mafi girma shine ya zama munkarin ya tafi gaba ɗaya. Lokacin da yake sharhin hadisin man darra darra Allahu bihi wa man shaqa shaqa Allahu alai, a cikin littafinsa Bahjatu Qulubul Abrar wa Qurratu Uyunil Akhyar, shafi na 40, yana cewa yadullu hadith bi mantuqihi anna man darra wa shaqa darrahu Allah wa shaqqa alai. Yace hadisin ta hanyar lafazinsa yana nuna cewa duk mutumin da ya cutar kuma ya wahalar, to Allah Maɗaukakin sarki zai sanya masa wahala. Fa inna mafhumahu ya dullu, amma akasin ma'anarsa kuma tana nuna cewa man azala darara wal mashaqqa anil muslim fa inna Allah yajlibu lahu alkhair. Akasin hadisin yana nuna cewa duk wanda ya tunkuɗa cuta da wahala daga musulmi, to Allah Maɗaukakin sarki zai jawo masa alkhairi, wa yadfa'u anhu darar, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tunkuɗe masa cuta, zai tunkuɗe masa wahala, jaza'an wifaqa, Wannan sakamako ne wanda ya dace da aikinsa. Don haka idan muka kalla a nan gurin, za mu ga irin yadda Allama Abdurrahman As-Sa'adi yake yin istinbadin maƙasidu shari'a daga nassoshi na shari'a, ko dai ta hanyar lafazin hadisin ko kuma ta hanyar akasin lafazin hadisin, wanda wannan shine zai ƙara fito mana da mahimmancin wannan ilimi na maƙasidu shari'a al-islamiyya. Yana daga cikin hanyoyin da Al'allama Abdurrahman Sa'adi yake bi wajen tabbatar da maƙasidu shari'a shine wani lokacin yana iya tarjihi tsakanin maganganun malamai guda biyu ta hanyar maƙasidu shari'a. Mana idan wannan malamin ya faɗi abu kaza, wani malamin ma ya faɗi wani abin daban, to Imamu Sa'adi yana iya yin tarjihi ya gabatar da ɗaya daga cikin maganganun guda biyu akan ɗayar ta hanyar dacewa ɗayar da manufar shari'ar musulunci. Shi ma wannan akwai misalai da yawa waɗanda suke tabbatar da haka. A cikin littafin sana sharhin Umdatul Ahkam yana cewa lokacin da ya yi bayani akan hadisin luqata, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in mutum ya ga abu ya tsinta, in ya tsinta ya sanar tsawon shekara guda, idan bai samu mai shi ba sai ya amfani da shi. Yana cewa wahal yustahabbu aw yubahu akhdhul luqata? As-sahihu annahu yustahabbu liman amina min nafsihi, walau qila biwujubihi fala mani'a li'annahu min hifzil amwali ala ahliha. Yake cewa shin ɗaukan luƙaƙa mustahabbi ne ko kuma wajibi ne? Sai yake cewa abin da yake mafi daidai shine mustahabbi ne, amma za a iya cewa wajibi ne idan ya zama cewa mun yi kallo ta fuskar manufofin shari'ar addinin musulunci, saboda tsintar luƙaƙa yana daga cikin kiyayewa mutane dukiyoyinsu. Don haka a nan gurin Imamu Sa'adi yana cewa wahal yustahabbu aw yubahu akhdhul luqata? Malamai sun yi saɓani, shin mustahabbi ne ɗaukar tsintuwa ko kuma kawai ya halatta? Ɗazu mun ce wajibi ne, mun yi kuskure. Abinda nassin Sa'adi yake cewa wahal yustahabbu aw yubahu akhdhul luqata, shin mustahabbi ne ko kuma ya halatta a ɗauki luqata? As-sahihu annahu yustahabbu liman amina min nafsihi. Abin da yake mustahabbi shine wanda ya san cewa zai iya tsara dukiyar ba zai ci ba, to mustahabbi ne a gare shi ya zama ya ɗauki wannan tsuntuwar. Sai malam yake cewa walau qila bi wujubihi, amma idan ma da za a ce wajibi ne idan mutum ya ga tsuntuwa ya ɗauka, to shi ma babu laifi in an faɗi wajibtinta, saboda yana daga cikin hibzul amwal, ma'ana kiyaye dukiyar mutane. Kiyaye dukiyar mutane kuma yana daga cikin abubuwa waɗanda suke na larura a cikin manufofin shari'a. Hakanan yana cewa a cikin littafinsa na Al-Mukhtaratul Jalila yake cewa wasahihu annal ikhwatal mahjubin la yahjubuna al-umma an thuluth, li'anna qawlahu ta'ala fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus al-muradu bihim al-warithun, fakama la yadkhulu fihim al-mahjub biwasfin la yadkhulu al-mahjub bi shakhs, ولأن الحكمة في تنقيصهم للأم لأجل أن يتوفر عليهم، فإن لم يكونوا وارثين لم يكونوا هاجبين. Imam Sa'adi yake cewa abin da yake mafi inganci shine duk lokacin da 'yan uwa ya zama ba za su yi gado ba, to ba za su hana uwa ta tashi daga thuluthi ta koma sudusi ba. Ma'ana maimakon a bata 1/3 sai a bata 1/6. Sayyidina Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yake cewa saboda hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan mutum yana da uwa to babarsa, idan mutum yana da 'yan uwa to babarsa za a bata sudusi.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa haka ne saboda su 'yan uwan ya zama sun samu wani abu. Saboda haka yanzu idan misali muna da matsala a mazhaba Imamu Sa'adi da kuma tarjihinsa da ya yi, idan yanzu a matsalar mu ta rabon gado muna da 'yan uwa, muna da uwa, muna da uba. Kaga uba yana hana 'yan uwa cin gado, saboda haka ba zai yi mu ce uwa ba ta sudusi ba saboda 'yan uwan nan sun kai guda uku ko kuma guda huɗu, ita kuma shi kuma uba ya ɗauki ragowar kashi 5 ɗin. Ba zai yi mu faɗa haka ba. In dai 'yan uwa ba za su yi gado ba, to uwa za ta ɗauki thulusinta, sai dai idan akwai ɗa ko kuma wani abu makamancin haka. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne akan ilimin manufofin shari'ar addinin musulunci, inda muka fara bayani akan manhajar wasu daga cikin malamai da kuma hanyoyinsu wajen tabbatar da wannan ilimi wanda yake mai albarka. Gashi mun koro bayani, sai dai akwai alamar lokaci yana nema ya halinsa. Mun yi bayani akan cewa Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi ɗaya ne daga cikin malamai waɗanda suka ba da gudunmawa mai girma wajen tabbatar da wannan ilimi, kuma suka yi rubuce-rubuce a cikin littattafansu saboda bayyana hikimomin shari'a ta musulunci. Abdurrahman bin Nasir Sa'adi an haife shi a Unaiza, wacce tana Qasim a cikin Saudiya. Mun yi bayani cewa mutum ne wanda yake managarci tun yana yaro, kuma Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya kasance mutum ne wanda malamai da yawa suka yabe shi, irin su Sheikh Ibn Baz, irin su Almalik Abdulaziz ya yabi aƙidarsa da cewa aƙida ce mai kyau, irin su Abdullahi Ali Bassam, irin su Sheikh Al'allama Muhammad bin Saleh bin Uthaymin. Mun yi bayani cewa yana da littattafai da yawa, daga ciki akwai irin su Addurra Al-Mukhtasara, irin su Addinu Sahih ya hullu Jami' Al-Mashakil. Akwai littafinsa kuma mashahuri wanda shi ma ya wallafa shi akan tafsiri wanda ya ɗaiɗaito a cikin duniyar musulunci, wato Taisirul Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan. Imamu Sa'adi ya rasu a shekara ta 1376. Mun yi bayani akan cewa yana da manhaja ta musamman a wajen tabbatar da manufofin shari'ar addinin musulunci a littattafansa. Wani lokacin yakan bayyana nassin da shari'a ta yi akan wani hukunci, kamar yanzu wajen kisasi da Allah yake cewa wala kun fil qisasi haya. Kaga Allah ya bayyana hikimar da ta sa ya shar'anta kisasi shine tabbatar da rayuwar mutane, wanda Imamu Sa'adi da ya zo sai da ya faɗi wannan. Wani lokacin kuma Imamu Sa'adi yakan nassanta nassin shari'a wanda ta faɗa akan hukunci, kamar yanzu misali da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'dhin lahuddimat sawami'u. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar ya bayyana hikimar da ta sa ya shar'anta jihadi shine domin a gusar da ɓanna. Wani lokacin al'allama as-Sa'adi yakan yi istinbadin hikima wacce ta sa aka shar'anta hukunci, kamar yanzu misali lokacin da ya zo yana bayani akan wannan ayar ta fadhakkir in nafa'ati dhikra, ya bayyana cewa wannan ayar tana nuna cewa hikimar da ta sa aka yi umarni da yin wa'azi shine domin ta amfanar. Saboda haka akasin ayar kuma shine za a iya cewa duk lokacin da wa'azi ya zama bai amfanar ba, to ba shi da amfani, sai a bar shi. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Insha Allahu ta'ala a darasin da za su zo nan gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin lokacin da za mu ci gaba nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا